Arewa turƙashi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Gidan rediyon nan babu sa.
An fara shirin.
To mu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa kai a cikin shirin na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Mu Tattauna muna kasancewa ne da Bash an Bash, wanda shi yake mana fashin baki musamman akan al'amuran yau da kullum wanda suka shafi nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Goga Baba Bash, barka da wannan lokaci.
Kai, to wannan mukamin kamar ina ganin wato kusan bana ce yayi abu oga Baba Bashi. Kai, ko da ke Bashi ya zama dan gata.
Gaskiya ne.
Ya'ya maza, ya'ya mata, duk inda ka je baba baba. Na ce kai, na yi wa Allah godiya.
Gaskiya
To jama'a, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, wanda bisa ga ka'ida ko al'adar wannan gidan rediyo ke so muku a kowace rana tun daga ranar Litinin a zuwa Alhamis. Yau din ita ce Alhamis, kuma ita ce gaba ta ƙarshe da mai sauraro yake ban kwana da wannan shiri har sai lokacin da muka dawo, ikon Allah da yadda Allah, ranar Litinin a kowane wani lokaci a ƙa'ida. Muna godiya ga kafitanin dukan waɗanda a daidai wannan lokaci duk inda ka je a cikin faɗin Kano gabaki ɗaya da kuma kewaye da garuruwa, kai ba ma wai Kano da kewaye ba ko Najeriya, amma ƙasashe na duniya. In ka je Washington akwai masu kunnawa ta TuneIn su ji mu, in ka je Germany akwai, in ka je Geneva akwai, in ka je Scotland akwai, idan ka je America akwai, in ka je London akwai, duk inda ka je akwai masu jin mu. Muna godiya ga su waɗanda a kodayaushe suke ba mu aron kunnuwansu domin su ji wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma bisa ga al'ada, ni da nake fashin baki da masu jamin baki, Khadija Abdullahi ya wasu lokuta idan kuma aka karɓe ta a dalili na aiki wanda Kamaluddin yake karɓa. Ban taba zuwa cikin ɗakin wannan studio ba in hau kan console ɗin nan da wani guzuri da ni na riƙe wanda nake tunani ku za ku tambaya, amma bisa ga al'ada ku kuke zakulo batutuwa kafin in shigo. In kun shigo ba zan sani ba sai lokacin da muka fara, al'umma suka fara jin mu. Daga lokacin kuma ni da an ja mun baki, da ikon Allah sai in fasa bakin daidai da irin yadda al'umma suke da kyakkyawan tsammani da san su ji abin da duniya take ciki. Kuma shiri ne wanda yake tattauna batutuwan da yake faruwa a game da harkoki na mulki a mulkin demokradiyya, da kuma duba abubuwan da suka shafi al'ummar ƙasa da batutuwan da suka shafi diplomasiyyar duniya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Babu wata ƙasa, kamar yadda mawaƙi na Ilyas Gwarzo yake faɗa, wanda in kai tambaya ba za a baka amsa ba. Kuma mun yi nazari sosai kusan shekaru 30 da suka wuce ana bincike akan wannan ƙasashe da ɗabi'unsu da demokradiyyarsu da gwamnatocinsu da tsare-tsarensu da dokokinsu, ta yadda duk inda aka taɓa za mu taɓa ƙasa, mu taɓa alli, wanda kuma mutane sukan yi mamaki su ce wai ko mun taɓa zuwa ne. Ina so in ƙara tabbatarwa da waɗanda suke cewa ba shi ya taɓa karaɗe ƙasashen Europe da America da sauran ƙasashe banda Najeriya, ban taɓa fita wata ƙasa a duniya ba. Illa iyaka karatu ne da bincike ya kawo duk abubuwan da muke sani. Mun daɗe muna bincike shekara da shekaru. To kamar yau a cikin guzurin jakar magorin da kuka saba riƙewa, mai abbatin da muke da shi yau?
To Baba, za mu iya cewa yanzu kusan makonni 3 da fara tafikar da sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Ka kalli yadda gwamnatoci da dama suke tafiya. Musamman watakila muka ɗauka tun daga tarihi, muka ɗauka ma a nan kurkusa, watakila mu ce tun daga gwamnatin Alhaji Shehu Shagari har ya zuwa wannan gwamnati da muke ciki. Watakila a ɗan takaici mu kalli yadda wannan gwamnatin ta yi wasu abubuwa a ƙasa da watakila makonni 3 da kuma yadda wasu gwamnatoci na baya suka tafiyar da yadda abubuwan su ya tafi.
Wato in ka duba galibi dukkan wata gwamnati wadda demokradiyya ce ta haife ta, idan ta zo tana zuwa da abin da ake kira hoɓɓasanta, abubuwan da take ganin su ne tsare-tsarenta a ƙasa, wanda take wa al'umma albishir ɗin cewa za ta inganta rayuwar da jama'a. A demokradiyya kullum idan ka duba irin yadda ake tafiyar da gwamnati daga lokacin da aka yi jamhuriya ta ɗaya, daga lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, jamhuriya ta uku, jamhuriya ta huɗu, mun ga wannan da aka toya lokacin jamhuriya ta ɗaya, mun ga irin yadda shugabanni na dauri na.
A can baya suka yi alkawarin da suka yi wa al'umma, kuma babban abin sha'awa da suka fi kowa kafa tarihi, ba su taɓa wani yunkuri na karya alkawarin da suka yi wa mutane ba. Ba a taɓa ganin kuma gwamnati wadda ta riƙe amanar al'umma da riƙe baitul malin al'umma da kai bante da yi wa al'umma ɗora su akan gwadaban da har yanzu ba don gwadaban da su waɗancan na baya wanda suka yi gwamnati a jamhuriya ta ɗaya, duk da akwai bambanci na ɓangaranci, akwai bambanci na ƙabilanci, akwai bambanci na addini, amma aka yi ƙoƙari aka haɗe ƙasan nan, kowa ya fahimci alƙiblar da ake ciki, aka tafiyar da gwamnati, aka kalli ƙasa, aka kalli kishin ƙasa, aka kalli wato ƙaunar ƙasa. To kaga idan aka riga aka duba su can a jamhuriya ta farko yadda suka riƙe amana, duk wata jamhuriya da ta gabata ba taɓa samun jamhuriya wadda take jamhuriya ta farko shugabanni waɗanda ba suka ƙi kansu, suka fifita muradin al'ummarsu. Sun yi zamani ba su bar komai ba, sun yi mulki sanda ba mu da wayo, al'umma ba su da wayo. Lokacin da aka yi jamhuriya ta farko, Kamalu, har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki na farko na shekara ta 1966, wato ba a taɓa samun gwamnati da kuma shugabanni da suka riƙe amana irin na wancan lokaci na farko ba. Kuma a lokacin da na ce lokacin da ba kowa yake da wayo ba, a lokacin da sun so su gina kansu da sunan gwamnati da madafin iko, da yau duniya babu wanda yake da abin duniyar da suka tara kamar 'ya'yansu da jikokinsu. Amma kuma yau aka wayi gari babu waɗanda suka samu kansu a cikin hali na ban tausayi kamar al'ummarsu ko kuma kamar 'ya'yansu da jikokin nasu. Saboda lokacin ma da aka yi wannan zamani, yawan 'yan Najeriya ma mutane miliyan 50 ne.
A wancan lokacin.
A ƙwarai da gaske. Don ko lokacin da aka yi yaƙin basasa a shekara ta 1967 zuwa da 70, yawan 'yan Najeriya gabaki ɗaya a kiyasi na hukuma ma bai fi mutane miliyan 50 ba. Har ma a dalilin yaƙin aka rasa mutane miliyan 2 a lokacin da ba mu da population mai yawa. Ka san yaƙin Ojukwu da aka yaƙin basasa, sai da aka rasa rayuka miliyan 2. Kai tunanin rasa rayukan shekara ta 1966 da 67 zuwa da 70, a ce mutane miliyan 2 a cikin al'umma sun kau daga cikin al'umma, ba ƙaramin abin da Bature yake cewa tragedy ba ne, babban ibtila'i ne. Daga nan aka zo jamhuriya ta biyu, lokacin gwamnatin Shagari, lokacin da aka yi jam'iyyu daban-daban da kuma lokacin da aka yi gwamnati. Aka zo sojoji suka karɓi mulki a shekara ta 1983 a watan Disamba. Kuma hujjojin da suka kawo shine sun karɓi gwamnati ne akan doron abin da suka lura da cewa ana almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma. Aka zo aka yi haka, aka zo jamhuriya ta uku. Jamhuriya ta uku ba ta yi dogon kwana ba, ta zama takaitacciya ce. To inda kuma wasan yake da ban sha'awa shine da aka zo jamhuriya ta huɗu. Jamhuriya ta huɗu wadda ta fara a shekara ta 1999 zuwa yau da muke ciki, ta ga gwamnatoci daban-daban. An fara da Obasanjo, an yi da irin su Yar'adua, an yi da irin su Goodluck Ebele Jonathan. An zo kan wato kusan in ka duba har lokacin da aka ce shi shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi karagar mulki zuwa yau da ta faɗo kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To idan aka duba za a ga dukkan su a yadda suka ɗauko da tsare-tsare, kowanne ya zo da ajandarsa, ya zo da manufarsa, kuma kowanne ya zo kusan da batu guda ɗaya. Don duk lokacin da kowa ya zo yake kamfe, abin da yake cewa mutane, za mu inganta rayuwarku. Kuma idan aka tsaya aka duba, za ka ga yau a demokradiyya irin ta Najeriya, a jamhuriya ta huɗu ɗin nan zuwa yau da muke kai, duk wani mai riƙe da mukamin siyasa, duk wani mai neman al'umma su zaɓe shi, duk wani mai neman a bashi mandate, a bashi iko da zai mulke jama'a, ba wanda waƙarsa ta bambanta da nisan gaske da ta ɗan uwansa. Za mu ba ku ruwan sha, za mu kula da lafiyarku, za mu kula da ilimi, za mu yi muku hanyoyi, za mu samu muku da ayyukan yi. Kullum abubuwan nan dai guda ɗaya suke. Kuma babban abin da ake gani a cikin lokacin da aka shekara 22 ko da uku ana demokradiyya a jamhuriya ta huɗu.
24.
Da huɗu. Kullum idan aka zo tambaya aka ce yaya alƙawuran waɗanda suka gabata akan muhimman abubuwa waɗanda suka shafi ƙasa ake ganin za a inganta su, abin da zai baka mamaki, idan ka kalli ɓangarori biyu, Ka kalli ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ka kalli ɓangaren da ake ganin cewa idan aka inganta wannan sashi shine dirkar da yake ɗauke da tattalin arzikin ƙasa. Yanzu idan ka duba ɓangaren makamashi, yawan waye gari tun da aka fara jamhuriya ta huɗu, ɗimbin kuɗaɗen da ake tilawa ɓangaren makamashi, abin da ake kira power sector, Kamalu, har yanzu ba mu cimma target ba, ba mu cimma gaci ba. Har yanzu muna da matsala ta makamashi. Kuma matsala ta makamashin nan da su shugabannin baya zuwa yau da aka yi alkawari 'yan Najeriya za su dara, za su ga waraka, har yanzu jiran dariya suke, ba su yi ta ba. Saboda in ka duba ko a yanayin yadda tsarin yake, silisin wutar da ake samarwa a ƙasa, abin da ake kira megawatts, waɗanda su ne ake tsammani za su wadata ƙasa mai girman gaske da yawan al'ummar gaske wanda suka haura mutane kimanin miliyan 200, har yanzu magana makamashi ta ƙi ta sake zani.
Amma wai ba shi misali, a 'yan kwanakin nan, ƙasa da makonni 3 da karɓan wannan sabuwar gwamnati, yaya ka kalli yadda yake tafiyar da abubuwansa, musamman a matsayin shi na shugaban ƙasa, da kuma abin da ya faru watakila a gwamnatoci na baya a ire-iren waɗannan kwanaki?
To idan ka duba shi, gaskiya akwai azama da ya ɗauko da ake cewa revolutionary changes da Turanci, wato waɗansu sauye-sauye da za su juya al'amura ta irin yadda ake tsammani in dai gwamnatin ta tafi da irin yadda take. Saboda in ka duba gwamnatoci a baya daban-daban sun yi zamani da mutanen da suka ɗauka a matsayin abokan tafiyarsu. Ƙarshe bayan gwamnatin ta tafi, waɗanda suke gadarsu akwai waɗanda ake ce musu wai uwarsu ba ta mutuwa. Duk gwamnatin da ta zo sun san kurɗa kurɗar da za su yi a tafi da su.
Tare da su ake tafiya.
Kuma ita gwamnati wato ba ta tafiya idan babu sauyi. Daga lokacin da aka ce wani ya samu dama, yau an dama da kai, gobe an dama da kai, jibi an dama da kai, to idan aka ga abubuwa sun tsaya cak, ba a samu kyakkyawan sauyi ba, to tafiya da waɗannan tsofaffin hannun yakan hana ruwa gudu a lokuta daban-daban wajen fito da bijiro da sababbin tsare-tsaren da sabuwar gwamnati za ta ɗora a kansu, domin duk yadda za su yi amfani da damar su su ja hankalin ita wannan sabuwar gwamnati ta dawo da irin tsarin da su da su aka tsara kuma su suka tsara galibi a bayan fage. To in aka bi dai ba sauya zanen za ta yi ba, musamman ma a daidai lokacin da suke ganin wasu tsare-tsaren, wasu manufofin za ta ci karo da bukatunsu na ƙashin kansu. To ire-iren tafiya da irin wannan tsari, dama idan ana so a fyaɗar 'ya'yan kaɗanya a cikin tafiyar gwamnati, sai an yi abin da nan ake cewa wai, bature ke cewa wai cleaning the audience table, wato zamanto cewa an karkaɗe duk inda ƙura take, an nemi tsafta ba tare da an bar wani abu da ake kira an ballama a cikin tafiyar ba. To kamar yadda ka tambaya, waɗansu gwamnatin da dama sun zo sun yi zamaninsu. Da suka yi zamaninsu sun yi tafiya da tsofaffin mutanen da suka dama a wata tsohuwar gwamnatin da su suka gaje ta. To kaga in ma aka ga abubuwa suna tafiya kamar irin na baya, ba a nemi a kawo sauyin ba ne ba, saboda in ka tafi da wanda dama da shi ake tsohuwar tafiya, wataƙila shawarwarinsa da irin manufofin da yake so gwamnati tafi da shi, matuƙar aka ɗauki salon irin tsarin yadda yake ganin ya kamata a tafi da shi a irin wanda aka taɓa yi da shi, to babu irin kwakwarin sakamakon da za a sake samu. Kullum tafiya ɗaya ake, kullum babu sauyi, kullum babu canji, sai a ga ina gizo ke saka. To amma idan ka duba wannan gwamnatin yanzu, mu ɗauki misali guda biyu. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana kan karagar mulki, ya gaji matsaloli masu ƙarfin gaske, ya yi kamfe da abubuwa guda uku. Fannin tsaro yana daga ciki. Lokacin da aka riƙa cikin tsakiyar sharafin matsaloli na tsaro na Boko Haram, sanda ya kan karagar mulki, Kamalu ya fito da wani tsari a mataki irin na diflomasiya, wanda aka yi ƙoƙarin ganin cewa matsalolin Boko Haram ba za su kare ba idan ba a ɗauki mataki na diflomasiya da neman haɗin kan maƙota ƙasashe waɗanda su ma matsaloli irin namu ya shafe su. Daga nan ya tunani ya ce bari ya zo ya kafa wata runduna ta musamman wadda ake kira African Multinational Force, wadda ta haɗa da Kamaru, ta haɗa da Chadi, ta haɗa da Nijar, ta haɗa da Nigeria, wanda aka sa dakaru na musamman aka jibge su a wannan yanki na tafkin Lake Chad, saboda ita ce makwararar kwararowar Dakarun da suke hana ƙasar nan zaman lafiya da su kuma waɗannan ƙasashe waɗanda muka lissafa. Mai Buhari yayi da aka zo ana cikin matsala a jihar Borno a wannan lokaci, sai da ta kai ta kawo 'yan tada ƙayar baya sun mamaye ƙananan hukumomi 27, sun kafa tutarsu. Aka zo nan take da aka kafa wannan runduna, aka shiga aiki kayan dinaye, aka fara ganin nasarar abu. 'Yan Najeriya suka yi mamaki, suka ce ashe matsalar nan ta Boko Haram akwai yadda za a kawo bakin zaren. Kila gwamnatoci waɗanda suka gaji matsalolin nan ba su yi kamar suna yi ba wajen kawo ƙarshen abu. Aka fara ganin nasara. Kowa zai wa gwamnatin sa adalci, ya san farkon hawanta an samu wannan gagarumar nasarar da ake gani za a samu. To, ɗaya daga cikin nakasin da ya lalata abin shine a abokan tafiyar, a abokan ƙawancen, ɗaya daga cikin ƙasashe wadda kuma daga yankin Francophone ta fito, ƙasa ce renon Faransa, ita ce Chad lokacin Idris Deby. Aka zo aka lalata wannan tafiya da ƙawance. Chad ta janye ba tare da ta ba da advance notice ba, irin sanar wannan ta kafin ta aiwatar da abin da take so ta. Mataki ne na diplomatic decision ne da Kamalu, matakin diplomasiya ne. Ka'ida in aka zauna aka yanke ƙudiri, resolution, da sunan matakin diplomasiya, idan ɗaya daga cikin ƙasashen nan, wala Allah ko dalilin rauni da rashin kuɗi da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da gazawar dakaru a inda ake ganin ana yanayi na combat situation, yanayi na yaƙi, to in ta gaba za ta iya ba, sai ta kira yan uwa a zauna a teburin sulhu: mu za mu janye, ba za a iya tafiyar da mu ba. Sai a tambaya me ya kawo haka, ƙarfin ne ya fara karewa, guzurin ne babu, yaya abin yake? Mai ƙarfi a cikin ku sai su goya mara ƙarfin don a tafi tare, a tsira tare, a gudu tare. To amma Chad bata ɗauki wannan mataki ba, lokaci guda ta janye ba tare da notice ba. To amma ga wanda sun diplomasiyar ƙasashen renon Faransa wanda ake kira Francophonie, abu ne wanda ba zai ba da mamaki ba. Galibi su har gobe karɓar umarni suke daga iyayen gidansu a duk wani mataki na haɗin kan diplomasiya da ya shafi abin da ake kira regional and continental diplomacy, wato diplomasiyar nahiya da diplomasiyar yanki. To kaga idan aka duba za a ga abubuwa ne waɗanda suka zo da aka ce shugaban Muhammadu Buhari canja manya lokacin da abubuwan kuma suka taɓarɓare sakamakon janyewar Chad daga cikin wannan alliance ɗin, ƙawancen ya kare, aka sake faɗa ibtila'i. Waɗanda suke kawo wa Najeriya hari da sauran ƙasashen nan guda uku da ibtila'in ya shafe mu gabaki ɗaya, sai suka ga abubuwan suna taɓarɓarewa. Daga baya aka samu 'yan fashin daji da matsalolin kidnapping na yin garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, abubuwa suka dagule. Sai 'yan Najeriya waɗanda ake girmama ra'ayinsu suka ce babu abin da ya dace a yi illa a yi canje-canje a matakai daban-daban na matakan soji. Shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya a kan bakansa, ba a yi canjin nan ba. Aka dinga kiraye-kiraye, karuwar lema har sai da majalisar dokoki ta ƙasa, babbar majalisa ta kolin majalisun ƙasa da ake da su, ɓangaren Senate, suka nemi shugaban ƙasa ya a lokacin da yake suke so yi, ba yi ba. Sai da aka dinga maganganu a kai ruwa rana kamar shugaban ƙasa ya toshe kunnensa. Daga ƙarshe sai aka zo kuma aka canja waɗannan hafsoshi. Yaƙi, kamar da David Einstein na Jami'ar Cambridge yake faɗa, yana da buƙatar sauyin dabaru a tsakanin dakaru, jagorori na tsaro waɗanda suke ba da umarni da fito da tsare-tsare da rattaba su akan takarda da na ba su ɗauka a matsayin umarni, sai ana canje-canje.
Wato in na fahimce ka, misali kamar wannan sauye-sauyen da ita wannan sabuwar gwamnati ta hau a wannan kankanin lokaci, watakila al'ummar ƙasa za su iya ganin abubuwa kenan da dama.
Eh, wato in aka duba ai za a ga cewa sauye-sauye a sabuwar gwamnati tana da amfani ƙwarai da gaske. Kuma in ka duba za ka ga ire-iren irin wannan sauye-sauyen suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a ƙasa wadda ta fada a cikin matsalolin tsaro. Up to ai babban abin misali yau a duk duniya, duk inda ake maganar ƙarfin soja, idan ka farkon farawar ka a bita ka jadawali, za ka kawo Amurka ka ambace ta da manyan ƙasashe irin na Rasha. Amma Amerika lokacin da ta shiga yaƙi da Vietnam da abubuwa suka kai tunga, shugaba Johnson ya ce shi duk irin bayanan da ake bashi a matsayin bayanan sirri daga CIA, ƙungi hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA, ya ce sukan ci karo da irin sakamakon da a zahiri suke fitowa daga Pentagon. Galibi zaka ga an ce ai sojojin Amerika suna nan suna ƙoƙarin ganin cewa sai sun kauda sojojin Vietnam daga doron ƙasa, kamar yadda CIA ta ɗiga kawo labarai da suke cin karo da juna, kuma abubuwan da suke fitowa record na Pentagon ya nuna ba haka ba ne a lokacin. Shugaba Johnson Sai da wannan ta sa ya canja hafsoshinsa sau 12 a cikin lokacin da aka yi yaƙin da sai daga ƙarshe ma da tura ta kai bango, sai da Amurka ta gudu ta sha da ta kwanta ta balladanta a wannan yaƙi. Wannan shine ibtila'in da Professor Fobman Kim suke cewa America bata taɓa ganin tragedy na ibtila'i irin lokacin da ita da duk ƙarfinta a duniya ta gudu daga Vietnam. Wannan abu ne wanda kusan ya bada mamaki, kuma abubuwa suka kai wato tingar da ake gani al'amuran sun ƙi su tafi yadda ake so. To kaga idan aka duba, Kamalu, za mu ga cewa matakin da shi Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauka na canza hafsoshin sojan nan abu ne wanda ya kiyaye shi akan gaba, domin ba zai sami numfasawa ɗaukar matakan da ya kamata ya ɗauka ba matuƙar ya tafi da na da, saboda watakila dama shi tsari irin na wannan a gwamnatoci daban-daban, duk wanda yake so ya tafi a sabon lale, sabuwar gwamnati ne, sabon lale, ba don a'a ko bita da kulle yake gwamnatin da ta wuce ba. Ai gwamnatin da ta kawo shi ita ta kawo can gwamnatin. Duk dan juma ne da dan jummai, babu wanda duk dodo ɗaya ake tsafi. To amma idan kana so ka zama ka saka azama a cikin tunanin waɗanda zaka ba su haƙoƙin tafiyar gwamnatinka, sauyi gaskiya ne. Yanzu banda matakin da ya ɗauka na canza hafsoshin sojan nan, ai ya sake ɗaukar wani mataki wanda matakin da dama 'yan Najeriya sun yi tsammani zai ɗauka, shine na dakatar da shugaban babban bankin Najeriya, Apex Bank, Godwin Emefiele. Duba da abubuwan da suka dinga faruwa daga ƙarshe ma tun lokacin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, zarge-zarge sun biyo baya akan Emefiele ɗin da zarginsa da ake da taimakawa ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda kuma kamata daga lokacin da aka ce ana zarginsa, idan a ƙasar da ta ci gaba ne, daga lokacin da wata jarida ko ta mujalla ko ta kafar yaɗa labarai daga conventional media da ake da su ta fito ta ce ana zargin ka, daga ranar cikin sa'o'i 24 zai sauka daga mukaminsa. To amma a matsayinsa na shugaban bankin Najeriya ya taɓa tunanin ai haka, sai ya zaman toma daga gefe shugaban ƙasa na bada umarni, Emefiele na bada umarni, ko ba a gwamnati a cikin gwamnati, wadda ake cewa government within a government.
Amma ba wani lokaci, musamman a ire-iren waɗannan sauye-sauye da shi sabon shugaban ƙasa watakila yake yi, mutane da dama suna kallon wasu abubuwa. Yanzu kyakkyawan misali shine kamar wannan mukami na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wanda aka ɗauko Malam Nuhu Ribadu aka bashi wannan mukami. Wannan mukami ne wanda aka san yawanci ana baiwa tsofaffin sojoji. Watakila a karo na farko ko ka ce karo na biyu, tunda akwai labaru da suke cewa tsohon babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda Gambo Jimeta ya taɓa riƙe wannan matsayi a lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida. Za ka iya cewa a wancan lokaci, lokaci ne dama na soja, suna da wannan abin da ake cewa nazari da kuma bibiya da bincike akan abubuwan da suka shafi harkar tsaro. Amma yanzu magana kake, tun da aka fara demokaradiyyar nan, duk waɗanda suke riƙe wannan mukami za ka samu tsofaffin sojoji ne. A wannan karo sai ya ɗauko tsohon ɗan sanda, tsohon shugaban EFCC, wanda za a iya cewa Malam Nuhu Ribadu ya kai matsayin AIG a rundunar 'yan sanda, wato mataimakin babban sifeta na rundunar 'yan sandan wanda ya ritaya, shi kuma aka ɗauka aka bashi a karan farko. Mutane sai suna ganin shin za a kai ga abin da ake so a cimma, musamman akan abubuwan da suka shafi tsaro?
Wato ka
san wani labari da jaridar Daily Trust ta wallafa da safiyar nan, magana akan wasu hare-hare da aka yi a jihar Kogi, inda aka hallaka mutane da dama. Rahoto na jihar Plateau yana nuna cewa a 'yan watannin nan 5 akwai ɗumbin mutanen da suka rasa rayukansu, wanda har suka kai kusan mutane 201, duka sakamakon matsala ta rashin tsaro wanda tun waɗancan shekaru ake ta fuskanta a Najeriya.
Har yanzu bata canza zani.
Har yanzu bata sauya zani ba.
Eh, to wato idan ka duba shi maganar ba da shawara akan harkokin tsaro, ko da America an ga irin wannan National Security Advisor da ake na president.
Lokacin Condoleezza.
Ya lokacin Condoleezza Rice.
Wanda zaka ce ba ta da wata masaniya da abin da ya shafi harkar soja.
Eh, Condoleezza amma ita tana da masaniya ne, ƙwararriya ce akan harkokin da suka shafi diplomasiyyar duniya da kimiyyar siyasa. Tana ɗaya daga cikin wato kusan top political scientists guda 10 da America take da su, waɗanda suke su ne suka yi shura ta fuskar sanin makomar kimiyyar siyasa da diplomasiyar duniya. Condoleezza Rice tana ɗaya daga cikin guda 10 da.
Amurka take ji da su. To amma abin da su suke kallo, idan aka ce kan mai ba da shawara ne a harkokin tsaro, ba wai ana buƙatar sai ka zamanto ka taɓa saka kakin soja an kira ka General wane ba. Duba da in ka duba abin da abin yake buƙata, ilimi na sanin shigi da fici. Aikin ɗan sanda, kamar yadda mutane ba su fahimta ba, shi menene aikin soja? Aikin soja, kamar yadda David Einstein ya define ɗinsa, ya fassara shi, shine kare ƙasa da mutuncin ƙasa daga kutsen wata ƙasa a cikin ƙasar da shi mai kutsen baya da halaccin ya zo ya kawo mata kutse. Shine territorial integrity, mutuncin wato iyakokin ƙasa, shine abin da ya shafi aikin soja. Wannan shine fundamental wato responsibility, wani babban iko, kamar yadda David Einstein na Jami'ar Cambridge yake faɗa. Ya ce amma kuma internal security matters,
abin da ya shafi tsaro na cikin gida.
Abin da ya shafi tsaro na cikin gida da kuma tsare-tsaren da a cikin gida ake tsara su kuma suke yin kama da matakin da ake ɗauka a external front na tsaro, a tsaron da ake samun shi a wajen ƙasa. Ya ce ɗan sanda a duk inda yake a duniya ba ƙaramin ma'aikaci ba ne ba a fannin tsaro. Ya ce kuma is a great pillar of security, in ji Einstein. Ya ce wata gagarumar garkuwa ce jigo Ko ginshiki ko dirka ta fannin tsaro.
ko ginshiki.
Kuma in ka duba za ka ga irin yadda ake gudanar da ayyukan 'yan sanda yanzu a Najeriya. Me kake jin mutane suna faɗa a bayan fage? A ce ɗan sandan Najeriya in ka ga bai aikinsa ba, bai ga damar yin aikinsa ba. Kullum wannan kwalamar da irin faɗar wannan takan ta kama bakunan jama'a, kamar yadda mutum yake cin goro ya kama bakin shi. A ce in ka ga ɗan sanda a Najeriya bai gudanar da aikinsa ba, to bai niyyar gudanar da aikinsa ba. Wato abin da ake nufi, irin yadda ɗan sanda yake samun horo a Najeriya da hanyar gudanar da aiki, kowane irin aiki na ɗan sanda a duniya ɗan sandan Najeriya zai iya yin shi, sai dai in bai so ya aikinsa ba. To idan ka duba Nuhu Ribadu, ai masanin shari'a ne, tunda shi idan ka duba a ɗaya daga cikin qualifications ɗinsa ya karanta law a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya shiga aikin ɗan sanda, ya kai matsayin AIG ɗin da ake faɗa, kuma yana da abin da ake nufi da ƙwarewa ta fannin tsaro. Kuma dama ai mai ba da shawarwari akan harkokin tsaro aka ce, wanda zai ba gwamnati focus, alƙibla, manufa, turba, tafarki wanda za a bi domin a tabbatar da an samu biyan buƙata. Amma abin da aikin yake da buƙata, kana da ilimi, kana da ilimi a wannan fannin. Dama abin da ake so a ɗauka, duk inda ka sani a ɓangarori na rayuwar ɗan adam, ka ɗauko ahalin abin wanda yake shine ya san wannan fannin. Dan yanzu misali sai ka je ka ɗauko mutumin da bai ma shafi abin da yake da alaka da tsaro ba, sai ka ba shi wannan mukamin. To ai kaga shi kanshi ai a cikin duhu yake. Yaya mutumin da ya ɓace a duhu, kai ka ɓace a duhu, ka ce na cikin duhu zai ce ga hanyar da zaka samu exit ɗin fita? Kai kanka ka san ai Kamalu, wannan abu ne wanda in muka duba abu ne wanda ba za a yi tsammanin sa zai faru ba. To amma idan aka riga aka duba, za a ga in an ce a can baya a duk waɗanda ake ɗaukowa a matsayin waɗanda suke ritaya janar janar na soja ana ba su ɓangaren National Security Advisor, abubuwan da suka faru a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da matsalolin tsaro da ake samu, aka ga 'yan Najeriya suna tunanin cewa yaya wanda ya riƙe office National Security Advisor, janar ne na soja mai ritaya, kuma matsalolin su kai katutu a lokacin shi? Kaga ba nan take gitsi ba, nan gizo yake saka ba. Ya kasance cewa wanda duk za a ɗauko, duk wanda aka ɗauke ka a matsayin ƙwararre, kullum abin da yake mai da gwamnatocinmu baya, daga lokacin da ka ba mutane assignment, national assignment, aiki da ya shafi ƙasa, in ka ɗauko shi ne a doron ka gina amana a cikin zuciyarka cewa shi ne zai iya aiki, in ka gwada ka ba shi lokaci, akwai lokacin da ake sa tsammani ga wanda duk aka ba shi irin wannan dama zai kai bantansa, a auna a sikelin awo a ce ba a zaɓen tumun dare ba. Daga lokacin da aka fahimci cewa an samu akasin haka, babu dalilin ɓata lokacin canja masa gurbi, walau ko baka cire shi ga baki ɗaya baka canja mai gurbin da kake ganin ya dace, ka ɗauko wani ka gwada dabararsa. Ai abin da ya ba mu wahala ko a yaƙin da aka yi da 'yan da kayar baya da rikicin Boko Haram, shawarwari da ya kamata a bi, wanda gwamnati ya kamata ta bi, shine Najeriya dai ƙasa ce wadda ta riga ta reni manyan dakaru wanda suka je yaƙi a filin daga a duniya.
Wanda kuma muna da veterans na war, sojoji waɗanda suka riga aka gwada basirarsu da kwancinsu, waɗansu suna nan da rai, za su iya ba da graphic account, cikakken bayanin abin da ya faru a can baya shekara da shekaru. Sannan kuma za su iya kawo dabaru irin na ƙwarewa na baya wanda aka yi amfani aka ci dunan abokan gaba. Amma gwamnati in ba ita ta neme su ba, babu wanda zai kawo kanshi ya ce ni ne General ne da ne yaƙi a Bama, ne yaƙi a Vietnam, ne yaƙi a Kosovo, na yi a Bosnia, na yi yaƙi a kaza a gurare na duniya.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ganin matsaloli kenan.
E, ƙwarai da gaske, saboda idan baka ɗauko ahalin mai ilimin abu ba wanda yana da experience, abin da ake nufi ƙwarewa, ya tara dabaru irin na baya waɗanda aka yi amfani da su. Yanzu akwai general ɗin da yake mai ritaya, za ka iya samun tsofaffin veterans na yaƙi, kai ba ma generals ba, sergeant major da aka yi watakila a lokacin da aka yi yaƙin basasa, irin waɗanda suke raye.
Sergeant Major shine ake ce mai samanja.
Eh, samanja. Ko ire-iren su ka je ka ɗauko ka ce ka zo kana neman fatawa, ka ga bai kai general na soja ba. Amma akwai yanzu wanda idan ya sa maka chart, ya ɗauko maka map, taswira na yadda ake yaƙi, na yadda ake shiga rami idan sojoji suna kwantan ɓauna, na yadda ake amfani da bindigogi masu silke, na yadda ake wa abokan gaba kwantan ɓauna, na yadda ake katse layukan da yake sadar da su da abokan faɗansu, da hanyoyin da ake supply lines na abincin ma da ake kai musu idan suna field ana yaƙi. Wallahi idan ka ɗauko wani sergeant major ɗin wanda yake da experience ɗin baya a lokacin, idan ya baka chart na tsarin da ake bi, idan da za a yi amfani da shi a yanzu wajen tunkara abokan da muke gwamza gaba da su, kamala abin zai baka mamaki. To duk yayin waɗannan mutane.
Wasu sai suna ganin kaman ɗaya daga cikin matsalolin tsaro watakila ko kuma babban aiki da yake kan shi Malam Nuhu Ribadu shine watakila dakaru ko mu ce jami'ai masu ɗamara na ƙasar nan, watakila a samu haɗin kai a tsakaninsu da kuma samun bayanan sirri a tsakaninsu tare da ɓangaren da ya dace su yi aiki, ya kasance suna yin aiki da waɗannan bayanan sirri. Watakila abin da aka rasa a baya, in ba a yi ƙoƙari an dawo da shi a wannan lokaci ba, za a ci gaba da fuskantar
Kwarai da gaske. To kuma ai dama synergy din da ake faɗa kenan. A duk magana da kake kana faɗan magana ne akan haɗa ƙarfi da ƙarfi, dan Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kuma daga lokacin da basira ka ta ƙare, daga lokacin da tauna ta fara. Kuma dama shi irin wannan synergy din da ake nema a tsakanin irin wannan ɓangarorin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma duk wanda aka ba wa
Amma ba a ga haka a baya ba kafin mu wuce gurin?
Wanne?
Irin wannan haɗin kan, watakila a ce jami'in ɗan sanda ya san daga aikin shi daga ina ya fara zuwa ina aikin shi ya tsaya. Wato a ce jami'in soji ya san daga ina aikin shi ya fara, daga ina aikin shi ya tsaya. Jami'in da yake na civil defense ya san daga ina aikin shi ya fara. Yanzu misali, kyakkyawan misali shine idan ka zo ka kalli misali jami'an da suke tara hanyoyi, watakila suna duba takardun mota da sauransu. Watakila inda ɗan karota zai tare ka, abin da jami'in BIO zai tambaye ka shi ɗan karota zai tambaye ka. Inda za ka haɗu da ɗan sanda ko kuma za ka haɗu da jami'in rasafti, sai ka rasa kowanne daga ina aikin shi ya fara, daga ina aikin shi ya Wasu na ganin jami'an tsaron mu ma irin wannan matsalar
To ai dama Kwarai da gaske. Kuma za ka ga cewa lokuta da yawa yanzu akwai lokacin da za ka ji an ce a tafiyar da harkokin da suka shafi tsaro, inda ya kamata duk wani wanda aka ba shi dama ya karɓi umarni daga inda ya kamata ya karɓi umarni, saboda ana mulki irin na siyasa, sai ka ji an ce ai an bi ta barauniyar hanya wajen ganawa da waɗanda ya kamata ba da su ya kamata a gana ba, wato right platform ko channels, hanyoyin da za a bi idan ba su aka bi ba. To ai kaga babu yanda za a ce ka bi ta barauniyar hanya ba ka bi ta hanyar da ta dace ba kuma a samu kyakkyawan sakamako. Ire-iren irin wannan abubuwa na baya wanda yake inda kowa za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi, kai ga aikinka, ni ga aikina, kai ga hanyarka, ni ga tawa, ga salon tsarin da ka bullo da shi wanda za a cimma buri. Kuma ya kasance a ce kai da kake mai ba da shawara akan harkokin tsaro, duk wani ɓangare da yake da alaka da harkokin tsaro bai kamata a yi sidelining din shi ba, a ce an aje shi a gefe, a ce kai kaɗai a cikin ofis ɗinka kai za ka kitsa, kai za ka dama, kai za ka ce ga yadda za a yi, kuma a yadda a bi ka akan yadda za a yi ɗin. Bayan tuntuɓa tana da muhimmanci, saboda duk inda aka ce babu tuntuɓa, to a nan an samu abin da ake kira missing link, abin da aka rasa a tafiya.
Saboda haka Bola Tinubu, idan ka duba, ya ɗauki wannan kwakwaran mataki wanda ni abin da nake ba gwamnatin shi shawara kullum a kodayaushe guda ɗaya ne. Ɗaya daga cikin abin da yake taɗe tafiyar gwamnati mai kyakkyawan niyya guda ɗaya ne. Daga lokacin da ka zagaye kanka da abin da Bature ke kira personality cult, wato waɗansu fuloganka wanda duk abin da ka tafi in ka ce eh ne, in ka nuna baki sai su ce ya fi baki baki, in ka nuna ja sai su ce ya fi ja ja.
Kana cewa baki a ce kirin.
In kirin, kana cewa ja a ce wur. Eh, ƙwarai da gaske. Ka ce kore a ce shar, Malam Kamalu. To in ka duba za ka ga ta ina za a samu ci gaba. Amma idan ka ɗauko masu baka shawara, ka ce ku shawarce ni a doron ƙwarewar ku akan inda kuka ga ya kamata in tafi yadda gwamnati na, shi kadai baya da fikirar da zai iya jagorantar gwamnati ba tare da sauran ransa da za su taimaka masa ba. Hannu ɗayan da na ce ko Bahaushe ce baya ɗaukar jinka. Kai kuma da aka ce an ɗauko ka a doron aminci ka zama bai ba gwamnati shawara, in ka bari ka ga lam'a ka ki gaya liman zai tayar da sallah, ga lam'a nan a cikin kafa ka, alaga ta malam, ka cuci mamu. Saboda kai ka gani kai shiru, ka zama complicit da kai aka haɗa baki abin kada ya tafi daidai. Amma ko da kana gudun in ka gaya shugaba gaskiya zai aje ka a gefe, gaya mara ya aje ka a gefen, hukuncin da tarihi zai maka na adalci ne. Akwai judgment of history. Dama lokacin wani ba irin shawarar da bai ba da ba, ba irin tsare-tsaren da bai kawo ba, ba irin da hanyar da bai nuna abu ba, kin ɗaukar shawararsa aka yi saboda wani dalili, ga irin ta nan. Shi kuma shugaban matuƙar ya zo da zeal da azama ta ya ɗora ƙasa akan turba, duk shawarar da mai baka shawara ya yi, matuƙar ko da ba ta yi daɗi da tunaninka ba, gwada tunanin a nan alherin yake. To daga zaran kuma ka kalle shi a matsayin cewa so yake kalubalanci authority ɗinka, ni ina shugaban ƙasa, har ma wani mai bada shawara zai ce gwamnati na akwai inda take da lama. To kaga daga nan gurin sai a samu wannan girman kan ikon da jin mulki, sai ka aje shi gefe. Amma shi inda zai gane dan al'umma din yake, a aje shi gefen, a duniya za ta san me yasa aka aje shi gefe. Ƙarshe sai history vindicating ɗinsa, ya gaskata shi.
Tarihi ya gaskata abin da
Tarihi ya gaskata abin da yake faɗa. To kaga idan aka riga aka ɗauko dama shi ba girin girin ba da Bahaushe gica ta mai ba bullo da tsare-tsaren ba da ɗaukar mataki na farko-farkon sanda ake da kwaɗayin tafiyar da gwamnati, yadda za a tabbatar da abin da aka tsara ya tafi ɗoɗa.
Ɗorewa.
Ɗorewarsa shi ne ake ji. Ai komai dama abin da ake kira sustainability, yadda za a abin zai ɗore, yadda zai tafi ba da kyakkyawan sakamako. Amma duk inda aka samu yanzu ba ka duba abin da ya faru a hukumar nan ta wadda take yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC.
EFCC.
Kaga shi shugabanta me ya faru da shi? Shi ma dakatar da shi aka yi.
Bayan wasu zarge-zarge.
Bayan wasu zarge-zarge wanda gwamnati take ta bincike a kansu. Me ya faru da Godwin Emefiele? Shi ma dakatar da aka yi da shi. Ya yi yadda yake so a duniyar aikin babban bankin Najeriya. Ya kasance hantsi leƙa gidan kowa, yanzu hantsin gaba ɗaya da ya leƙo hantsin shi yake leƙe.
Wai wani yake tambaya ya ce wai ko ina sababbin kuɗin nan da aka yi, ko ganin su ba a yi su?
Eh, waɗanda wani ma na gani a jarida ya rubuta ya ce fenti aka yi musu.
Babban magana. To baba, sai al'ummar ƙasa kuma sai suka kwana da wani labari.
Wanne?
Maganar akan cewa an yi wa masu riƙe da mukamai na siyasa ƙarin kuɗin albashi har da kusan kaso 114. Duk da dai daga baya an zo an ƙaryata cewa ai ba a zattas da wannan cewa an yi wannan ƙari ba.
Proposal ne, shawara ce?
Eh, an fara magana tunda ana magana
Tattauna batun ake, ƙuduri ne ake so.
kusan shekara ta 2007 rabon da a ƙarawa masu riƙe da tun daga kan shugaban ƙasa, 'yan majalisu da sauransu, ministoci, tun daga wannan shekarar ba a musu ƙarin albashi ba. Kawai sai aka kwana da wannan labarin cewa to an yi fa wannan ƙari har na kusan kaso 114 akan abin da suke ɗauka. Wannan magana kusan ta da ƙura a faɗin Najeriya. Amma yau ɗin nan da safe sai ita hukumar da take kula da abin da ya shafi albashin masu riƙe da waɗannan mukaman sai ta fito ta musanta akan cewa akwai dai wannan maganar, amma har yanzu tunda magana ce ta shi shugaban ƙasa har ya zartar ya sanya wa ita wannan doka hannu kafin ya zama doka.
Rabon arzikin ƙasa? Ta musanta?
Yaya ka kalli wannan magana?
To gaskiyar magana,
Daidai lokacin da talaka yake tsi tsi tsi.
Kullum nakan tuna maganar da marigayi dan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule Shayi ya ce Najeriya a matsayinta ta ƙasa mai tasowa, ya ce ta fuskanci matsaloli daban-daban sakamakon bullo da tsarin kwaikwayar tsarin salo na mulki irin na Amerika na shugaba mai cikakken iko. Ya ce shi ne mafi tsada a dukkan wani tsarin tafiyar da mulki, most expensive political administrative system, kamar yadda ya faɗa, wani tsari na gwamnati na mulki mafi tsada.
Shugaba mai cikakken iko.
Kwarai da gaske, saboda cost of government, kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar gwamnati. Yanzu misali, idan ƙudurin ya tabbata, tunda ita wannan hukuma ta musanta, in ka duba za ka ga cewa yau Najeriya tana fuskantar matsaloli irin na tattalin arzikin ƙasa kamar yadda sauran ƙasashe. Ai ko ƙasar Birtaniya da ta rene mu, Ingila, ba ta taɓa samun kanta a cikin halin matsalar tattalin arzikin ƙasa irin na yanzu da take ciki ba.
Wai daidai lokacin da ake magana cewa an cire tallafin man fetur, ana magana daga wata mai zuwa tallafin wutar lantarki za a cire, ana magana akan cewa tallafin karatu ma da ake ba Wasu jami'o'i an ce sun fara ƙara kuɗaɗen makaranta.
Eh, daidai lokacin. Na jami'o'i. Eh, to kaga
Daidai lokacin da ake cewa za a ƙara su kuma shugabanni.
Eh, to kaga kuma a nan gurin idan ana so a fita daga matsalolin nan, yaya za mu kaucewa da baibayin da muke jefa kanmu da sunan karɓar basussuka daga ƙasashen duniya? Hukumar ba da lamunin da muke da su a duniya irin su Asusun Duniya ne, ba a taɓa raɓewa da jikinsa aka kai labari.
Wato abin da muke girba kenan, shukar da muka yi.
Eh, shukar da muka
Mun ciyo bashi, su kuma suna mana tsare-tsare.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma babban haɗarin a nan shine, ni na ɗauka daga lokacin ma da aka yi batun magana ƙudurin nan, ko da bai tabbata gaskiya ba ne, za a gudanar da shi, a kasance cewa ya zama tsarin doka, ko ana ta debate, ana ta muhawara a kai. Su waɗanda abin ya shafa, ni abin da na ɗauka, abin da ake tsammanin su shine su ce mu yanzu a halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki, ba mu yi musu adalci ba, ba mu yi wa kanmu ba idan muka yi tunanin fifita muradanmu fiye da muradan al'umma.
An taɓa samun lokacin da aka yi haka?
Da to ni ban taɓa ji ba. Ai dama irin waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni nakan yi mamaki ga duk mai dukan ƙirjinsa ya ce kishin al'umma yake, da cewa shi inganta rayuwar al'umma shine. Kuma in zaka inganta rayuwar al'umma, sai an samu abin da ake kira great sacrifice, sai ka sadaukar da kanka. America bata taɓa faɗa cikin Great Depression ba da aka yi? Ai ta faɗa cikin mawuyacin halin tattalin arzikin ƙasa da ya fara lokacin shugaba Hoover. Roosevelt ya gaji wannan matsala. Da aka zo abubuwa suka rikici, harajin sadaukar da kai aka ɗora duk wasu masu riƙe da madafin iko a Amerika a jihohin nan guda 50, cewa ku sadaukar da wasu abubuwa na fasentin abin da ake baku da sunan haƙi domin a ƙara wa tsarin social security wanda za a ƙara inganta rayuwar talaka da marasa galihu da wanda suka bar aiki ba su da abin yi domin su dogara da shi. Duk wani mai riƙe da mukamin siyasa lokacin Roosevelt da Hoover da aka yi wannan matsayin da ake ciki, sai da suka ba da wannan sacrifice domin a inganta rayuwar al'umma. To amma kuma abin aka sai a nan gurin, duk wanda ka ji aka ce ai ana ta tunanin bari a ƙara mai kuɗi, in sabon zuwa majalisa ne, sai ce kakarsa ta yanke saƙa da ta yi.
Ai ba bashi an kashe.
Saboda wai ka je da sa'a kake tunani.
Ai an kashe kuɗi lokacin tun daga siyan fom ɗin na gani.
Ta dama ai dama kasuwa ce.
Shugaban ƙasa fa kuɗin miliyan 100 fa na gani.
Ai Ai kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka kasuwantar da batun maganar demokradiyya da neman mulki. Wanda duk ya kashe kuɗinsa, ai jari ne ya saka yake neman riba. In riban ma ta wuce ta zama riba da shi ba ruwan shi. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ya kamata tun da ai maganar yanzu maganar idan aka tabbatar da ita, kaga ta ina kuɗin za su fita? Daga budgetary allocation da ake tsarin kuɗaɗen da ake samarwa a kasafin kuɗin kowace shekara da gwamnati take. Kasafin kuɗin nan kuɗin ne a tare, ba kuɗi ba ne da ake neman ake tunanin za a yi generating ɗinsa a doro irin na tsammani abin da zai shigo cikin lalitar gwamnati akan wasu abubuwa na albarkatun ƙasa da suke shigowa gwamnati. In sun shigo ɗin, shigowa tasin ita ma ba ta da tabbaci, saboda akwai waɗansu abubuwa da suke zama tarnaƙi in.
Ka ce ka yi kasafin kuɗi akan kowace gangar mai za a iya saida ta a dala kaza, sai wani yaƙi ya zo ya baibai, sai aka samu wata makaciyar guguwa a duniya, aka yi wata girgizar ƙasa, ana wasu yaƙe-yaƙe. Duk waɗannan abubuwan suna affecting ɗin generations na kuɗaɗen da ƙasashe suke samu daga irin albarkatun da suka mallaka.
Ko waɗannan maƙudan kuɗin da ake ganin sun kashe ne, watakila ake neman hanyar da
za a biya musu diya, za a compensation.
Shugaban ƙasa miliyan 100, 'yan majalisu, sanatoci kusan miliyan 50, kuɗin kawai fam ɗin na gani.
Kaga Kamalu, duk duniya ba shigifa ta demokradiyya da ake misali da ita irin America. Amma ina tabbatar maka, ka je ka binciki statistics na bincike na ƙasashe na duniya, ka je ka ɗauko gundarin documents ɗin kuɗaɗen, je ka Brookings Institution ta America, cibiyar binciken nan da ta shura a duniya. Idan kai comparison, ka ɗauko kai misali da kuɗaɗen da suke shiga aljifin 'yan siyasun mu a Afirka, Najeriya kuma na ɗaya daga cikin ƙasashen. 'Yan majalisun can, abin da 'yan majalisun nan suke samu ya fi abin da ya ninka abin da 'yan majalisun Amerika ɗin suke samu. Abin da zai baka mamaki kenan, earnings ɗin 'yan majalisun mu in ka kwatanta da earnings na 'yan majalisun da su majalisun Amerika suke samu, na 'yan majalisun mu ya fi yawa.
Baba, mu dan karkare da abin da ya shafi harkoki, abin da ya shafi ƙasashen ƙetare, mu leƙa Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran kullum faɗaɗa alaƙa ta take da wasu daga cikin ƙasashe, musamman na yankin Gabas ta Tsakiya. Kana magana akai kullum kyakkyawar alaƙa da take ci gaba da kasancewa, har ma ana ganin ziyarar ɓangarori tsakanin ita Iran da ƙasar Saudiya. A yanzu akwai magana akan dakarun tsaro na abin da ya shafi ruwa, wanda ake ganin suna ta ƙarfafa alaƙa da Pakistan ya zuwa wannan lokaci a duniya. Ana ganin irin ƙasashen da watakila ake neman a haɗa kai, musamman ƙasashen nan na Gabas ta Tsakiya. Watakila yaya makomar wannan yanki zai zama?
To ai tun da farko yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne wanda kusan kafitanin dukiyar duniya take jibge a gurin. Amma abin da ya mai da waɗannan ƙasashe na baya, allan shan da waɗansu daga cikinsu suka mai da Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya, shi ya karya su. Suka yadda iyayen goyo ne su, suka miƙa kai bori ya hau, suka sarayar da dukiyarsu. Iran ai tana ɗaya daga cikin, in ta duba tarihinta na baya, kagoba mutanen Iran za su yi kuka, kuka za su yi da Sarki Sha Reza Pahlavi. Lokacin yana mulki a Iran, dukiyar Iran ɗin gabaki ɗaya ɗauko ta miƙa a Amurka. A nan bankin Chase Manhattan har yanzu akwai kuɗin Iran da suka makale. Kuma saboda irin yadda ya yadda cewa su iyayen goyo ne a linin shan su ne, kuɗaɗen Iran idan za a ɗauka a yi wa mutanen Iran aiki, idan Amerika ta sa, idan Iran ta sanya hannu akan cikin ɗan kuɗin, idan ya kasance Amerika ba ta counter signature ba, ita ma ta sanya hannu, to check ɗin nan ya zama invalid. Kai da kuɗinka, amma baka da iko akan kuɗinka. Saboda haka Iran ta duba history, Sha Sarki Reza, Sha Reza Pahlavi ya gurguntar da su, ya sai da national patrimony, dukiyar ƙasar su, ga Turawa, ga su imperialist ɗin waɗannan ƙasashe na yammacin duniya da Amurka. To kaga idan mutanen Iran suka duba da suka duba yanzu, ba za su ƙara yadda da Amurka ba. Kuma duk ƙoƙarin kafa alliance ɗin wannan da dangantaka da ƙawanci da wasu daga cikin ƙasashen, Iran tana ƙoƙari ne domin ta samu abin da ake kira leverage a diplomasiya, wani tagomashi wanda ka san tana nan cikin tsarin nan nata da aka riga aka yi tarnaki na maganar mallakar makamin ƙare dangi. A duk magana don saboda a yi ɗin Isra'ila ne. Ƙasar Bani Isra'ila a doron zaluncin da take wa Larabawan Falasɗinu, abin da ya damu duk wani Balarabe, amma saboda irin sarayar da 'yancin da suka yi a baya ya kawo an yi musu danniyar da ba za su iya motsi karo guda su kwaci kansu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta faruwa, wanda ita Iran take so ta kirkiro da ƙarfinta, ya kasance cewa ƙasashe na wannan yanki na Gabas ta Tsakiya sun ba ta irin taimakon da gudunmawar da suke nema da haɗin kai, domin ta zamanto cewa ta gina ƙarfi a guri ɗaya wanda ita kanta za a iya amfani da ita domin a tunkari barazanar da Isra'ila take nuna wasu daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saboda har yanzu, kamar da ƙididdiga ta nuna, babu wata ƙasa a Middle East har lokacin da nake magana akan mic ɗin nan wadda ta kai ƙasar Bani Isra'ila ƙarfi, don tana da makamin nukiliya bomb. Ba don komai ba.
Ba wata ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiyar da take da wannan.
Ba ta da shi. Shi yasa kake ganin su Amerika da ƙasashen yammacin duniya suka damu da duk wani motsi da duk wani Motsi na maganar a mallaki makamin ƙare dangi suke ƙoƙarin su ga sun danne Iran. Radda duk Iran ta mallake shi, balance of power na tsarin tafiyar iko a wannan yanki na Gabas Tsakiya zai ba da mamaki.
Wai shi kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi magana a makon da ya gabata, ya ce to fa shi dai ba zai yi amfani da ire-iren nasa makaman ba, amma fa idan aka nemi a ɓatar da ƙasar Rasha a doron duniya, to zai abin da duniya za ta yi.
Zai yi Ƙwarai da gaske, ai Rasha ta so ta gwada irin wannan lokacin Khrushchev yana mulki, Nikita Khrushchev a Rasha, lokacin Kennedy da aka.